Magana ne akan wato iyayen Annabi alaihi salatu wassalam, iyaye masu girma, masu daraja, masu matsayi da martaba da muƙami a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙagi wasu iyaye masu daraja kamar iyayen Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalamu ba. To amma saboda lalacewar zamani, sai ka ji wasu mutane sun buɗe bakinsu wawwara suna faɗar kalma mara kyau, mara daɗi akan iyayen Annabi alaihi salatu wassalam, wanda iyayen Annabi ai sun fi ƙarfin ka gaya musu wata kalma mara daɗi. In dai kai ɗan halak ne, to bai kamata ka faɗi kalma mara daɗi akan iyayen Annabi alaihi salatu wassalam ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya ƙagi Annabi Adam, Allah subhanahu wata'ala sai ya cirato wannan haske mai tsada, mai daraja, hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah sai ya sanya a tsatsan Annabi Adam. Allah ya ce, ya Adam, kaga wannan haske, ba dan shi ba da ban halicci rana da wata ba, ba dan shi ba da ban halicci aljanna da wuta ba, ba dan shi ba da ban halicci duniya da lahira ba, ba dan shi ba da ban halicci sama da ƙasai ba. Ya Adam, ba dan shi ba kai kanka da ban halicce ka ba. Ya Adam, ba dan shi ba da ban halicci mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il ba. Ya Adam, ba dan shi ba da ban halicci halitta ta baki ɗaya ba. Ya Adam, kaga wannan haske, da shi zan yi tsarin halitta ta, da shi zan yi tsarin ibada ta. Duk wanda ya zo mun babu shi, ni Allahu ba zan karɓe shi ba. Duk wanda ya ibada in babu wannan annabin, ni Allah ba zan karɓi wannan ibadar ba. In ya gama ibadarsa, sai na ce wa qadimna ila amalu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce sai in ɗaga wannan ibadar tasa na sheƙar da ita, ƙura ta ɗaya kamar wata ƙura ce wacce iska ta sheƙe ta, haka ibadar za ta zama in babu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To me wannan darajas, me wannan girman da in ibada babu shi Allah ba zai karɓe ta ba, in babu shi Allah ba zai karɓe ka ba. To wane ne suka haife shi? Shine Asida Amina da Sayyidi Abdullahi, su suka haifi wannan annabin. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam a annabawan Allah babu mai girmansa. Shi yasa idan ka ga mutum yana faɗar wata magana akan iyayen Annabi, to ai yana so ne ya fake ne da wannan don ya faɗi wato kalmomi marasa daɗi akan Annabi alaihi salatu wasalam. Shi yasa sai ya sha tale-tale ya zagayo ta kan iyayen Annabi. Yanzu ɗan uwa wanda ya faɗi wannan kalma, da za ka zo kai sallama da shi, ka ƙwanƙwasa ƙofarsa, ya fito, yana fitowa ku gaisa, ka ce ai jiya da daddare na yi mafarki na ga an tashi alƙiyama, a alƙiyamar na ga ubanka da uwarka a jahannama, ya zai ci dan Allah? Ai kawai gani zai ka zo ka ci fuskarsa ne, tunda mafarki da tashin alƙiyama ana yi. Za a yi mafarki an tashi alƙiyama, an yi kaza, an yi kaza. Da yawa jama'a suna mafarki da tashin alƙiyama. Mafarki da tashin alƙiyama ana yi ba ba a yi ba. To amma idan ka zo ka ce na yi mafarki na ga uwarka da ubanka a tashin alƙiyama a wuta, ya zai ji? Gani zai ka zo ne har gida ka ci mar fuska, ka ci mar mutunci. Kuma ina mai tabbatarwa daga wannan rana duk sanda ya ganka sai ya tuna wannan abun, kuma ya dinga ganin ka da baƙi. Saboda me? Ka zo ka ce ka ga iyayensa a jahannama. To amma sai iyayen Annabi alaihi salatu wasalam za ka busa lasifiƙa ka ce ba sa aljanna. To in ba sa aljanna, suna gidan uwarka? In an tashi alƙiyama, aljanna ta iyayen Annabi ce, Ta Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, sai wanda suka ga dama za su sa a aljanna. Wannan shine. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya ɗau annabi mai tsada ya sa a zuci a mahaifa da tsatsan waɗanda ba su zamo a cikin rahamar Allah ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka iyayensa. Iyayensa masu girma ne, masu daraja, masu isa da falala, masu mutuƙar muƙami a gurin Allah. Kuma iyayen Annabi, mu mun ba da namu iyayen fansa ga iyayen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa to Allah subhanahu ta'ala da ya ɗauko wannan haske na Annabi, Allah sai ya sanya a tsatsan Annabi Adam. Allah ya ce, ya Adam, ka ga mai wannan hasken, wannan annabi, na sanya shi gada. Ya Adam, ni Allahu ta kansa zan gangaro zuwa ga bayina, kuma ta kansa bayi za su gangaro zuwa gare ni. Na sanya shi gada, wasiɗa ne shi, wasiɗatul uzuma ne shi, wata hanya ce, wata gada ce da ni Allahu na gangaro. Ba dan shi ba, ya Adam, ni Allahu da ba a san ni ba, dalilinsa aka san ni. Da haka duk wanda ya san Allah, dalilin manzon Allah ya san Allah alayhi salatu wassalam. To ya Adam, kaga wannan annabi, wannan hasken annabin, ya Adam, na sanya shi a tsatsanka. Adam, kar ka sanya shi a tsatso, a mahaifa, sai mahaifa mai tsarki. Adam ya ce, ya Ubangiji, wannan alkawari na ji, na bi, na karɓa, ba zan sanya shi ba sai a tsatso mai tsarki, a mahaifa mai tsarki. Annabi Adam, a kwana a tashi, wannan haske sai ya ciratu daga Annabi Adam, sai dawo zuwa ga Saida Hawwa'a. Saida Hawwa'a sai ta ɗauki hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Saida Hawwa'a ta haifi ‘ya'ya guda 40 a haihuwa guda 20, tunda tagwaye ta dinga haifa, tagwaye tagwaye. A haihuwarta ta 21, a Saida Hawwa'a sai ta haifi guda ɗaya, shine Annabi Shisu alaihi salam. Annabi Shisu, hasken manzon Allah sai ta jalli a jikinsa. Annabi Shisu bayan ya girma, Annabi Adam ya riƙe alƙawari ga ɗansa Annabi Shisu kar ya sanya wannan haske sai a tsatso, a mahaifa mai tsarki. Annabi Shisu ya karɓi alƙawari daga Annabi Adam. Annabi Shisu bayan ya girma ya aure, ya haifi wata mace ana ce mata Muhawalatul Baida'a. Muhawalatul Baida'a, Annabi Shisu, hasken manzon Allah ya cirati daga Annabi Shisu ya dawo zuwa ga matarsa Muhawalatul Baida'a. Muhawalatul Baida'a, hasken manzon Allah ya zauna a jikinta, sai ta haifi wani ɗa ana ce masa Anushu Nabiyullahi. Annabi Anushu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Ƙaiƙanu. Ƙaiƙanu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Addi. Addi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Akunuku, wa huwa Idrisu Nabiyullahi Rasulallahi. Annabi Idrisu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Mahala'ilu. Mahala'ilu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Mutawashalaki. Mutawashalaki, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Lamaku. Lamaku, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Abdulgaffar Au Abdul Wahhab au Abdul Shakur, wa huwa Nuhu nabiyullahi rasulullahi safiyullahi. Annabi Nuhu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Samu nabiyullahi, Annabi Samu. Hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Arfa Kashazu nabiyullahi, Annabi Arfa Kashazu. Hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Yahashabu. Yahashabu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Abiru. Abiru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Faligu. Faligu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Gawasimu. Gawasimu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Sharugu. Sharugu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Nahuru. Nahuru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Taraha. Taraha, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Ibrahimu nabiyullahi rasulullahi Khalilullahi. Annabi Ibrahim, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Isma'ilu nabiyullahi zabih. Annabi Ismail, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Ƙaidaru. Ƙaidaru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Haima'u. Haima'u, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Adanu. Adanu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Adinanu. Adinanu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Mu'addi. Mu'addi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Nizari. Nizari, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Mudorri. Mudorri, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Ilyas ha. Ilyas, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Huzaimata. Huzaimata, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Mudrikata. Mudrikata, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Kinanata. Kinanata, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Lu'ayyi. Lu'ayyi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Galib. Galib, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Fihiri. Fihiri, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Abdu Manafi.
Abdumanafi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Hashimu, wa ismuhu Umarul Ala. Shi kuma Hashimu hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Shaibatul Hamdi, wa huwa Abdulmutallib jaddu Rasulallahi. Abdulmutallib hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa ɗa ana ce masa Abduddar, wa huwa Abdullahi Aba Muhammad Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama. To kaji nasabar manzon Allah gaba ɗaya. Nasabar annabi in ka ɗauke ta daga annabawa sai waliyan Allah, bayan Allah tsarkaka. Shi yasa Allah ya ce a Alƙur'ani: wata ƙallubuka fi sajidi, ya annabi Muhammadu, da jujjuyawarka a tsatsan mahaifa, a tsatsan masu sujjada. Ai min nabiyun ila nabiyun, min nabiyun ila nabiyun, hatta akhrajtuka nabiyan. Daga wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, har na fitar da kai annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To fa haka Allah subhanahu ta'ala ya ce da manzon Allah, ai ma zalan nabiyu ya ta'allabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatuhu ummuhu. Annabi alaihi salatu wassalam bai gushe ba a tsatsan mu annabawa har mahaifiyarsa Asida Amina ta haife shi, annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kaji manzon Allah. To yanzu dan Allah dan annabi, har ka kalli iyayen annabi alaihi salatu wassalam ka gaya musu wata kalma mara daɗi, waye kai? Ba taƙamaka kai an kai taƙamarka ni musulmi ne, ni malami ne, ni mai ilimi ne. To duk iliminka baka zama malami ba sai da manzon Allah. Alƙur'anin waye kawo ma? Manzon Allah ne. Hadisan zancen manzon Allah ne. Duk wanda ya zama malami a duniya, da Alƙur'ani da hadisi ya zama malami. Idan ka zare Alƙur'ani a iliminsa, ka zare hadisi a iliminsa, jahili ne. To amma ka zama malami dalilin manzon Allah ya zo ma da Alƙur'ani, ka karanta har ma ka fahimci wani abu a cikin Alƙur'ani, ka ɗauki zantuttukan shi annabin har ka fahimta, ka san kai malami ne, ake ce ma kai malami ne, amma kuma ka rasa wanda zaka gaya wa magana sai iyayen annabi. Waye kai? To don haka duk wanda ka ga ya gaya wa iyayen annabi magana, to ya tattara kayansa daga gaban annabi Muhammad ya yi nan, ba shi ba annabi.